Magana da take yawo a bakin mutane na cewa hassada na wajen malamai. To hassada dai na farko laifi ne babba da aka saba wa Allah subhanahu wata'ala da shi, wanda da shi ne abinda Iblis alaihi la'anatullah ya fara da shi na saban Allah. Bayan ya ƙiwa Annabi Adamu sujjada, Allah subhanahu wata'ala da ya umarce shi yayi, yace ba zai yi ba saboda yana ganin yafi Annabi Adam alaihi salam, babu ta yadda za a yi masa sujjada. To cikin maganganunsa da yake yi faɗa a lokacin aka fahimci akwai hassada tattare da shi, kamar faɗarsa: "A ra'aitaka hadha allazi karramta alayya", yanzu kana ganin wannan da ka girmama shi a kaina? Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya dame shi. Allah ya fifita Annabi Adam alaihi salam a kansa, ya nemi ya masa sujjada. To kaga wannan hassada kenan. Hassada ita ce babbar cuta ko ɗaya daga cikin manyan cututtuka da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta Yahudawa da ita, wanda wannan ya sa suka ƙin imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka kafirce masa. Allah na ce: "Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlih", shin ko suna yi wa mutane hassada akan abin da Allah ya ba su na falalarsa? Saboda haka hassada babban laifi ne, kuma ƙoƙari ne na ka nuna wa Allah subhanahu wata'ala cewa abin da ya yi ba daidai ya yi ba, ya ba wa wani ni'ima bai baka ba, ko ya ba shi fiye da yadda ya baka. Saboda haka kake nuna rashin yardarka da abin da ya riga ya hukunta, wanda kuma babu shakka wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ya yi hukuncinsa na ƙaddara, kai kuma ka nuna cewa ba haka kake son abin ba, kuma kana baƙin ciki da abin. Saboda haka laifi ne dai babba. Kuma hasada cuta ce da takan iya, cuta ce ta zuciya da takan iya ta kama kowane irin mutum, banda waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake su, su ne annabawa. Akan iya a same ta a tare da wani, kowane ne shi, illa iyaka kawai ta wani tafi ta wani muni, kuma wani ya zanto duk sanda abin ya cutar ta kama shi zai nemi maganin ta nan da nan, shine tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da tuna hikimar Allah subhanahu wata'ala a cikin ayyukansa, ya mai da al'amari ga Allah, ya janye wannan hasadar, ya tuba, ya nemi yafiya. Wani kuma zai ɗore a kanta, ya ci gaba, ya doge, wataƙila ma har ya mutu bai tuba ba. Wani hasadar zai batta a zuciyarsa tana ta ruruwa, tana ta ƙona masa rai. Wani kuma zai bayyana a da bakinsa, wani ma kuma har ya yi yunƙurin ya ga ya yi wani abu ta ya ga yadda cewa ya kawar da wannan ni'imar da yake wa hasada. Saboda haka kowa da irin yadda cutar take kama shi, ta yi masa tasiri, ta yi ƙarfi a zuciyarsa, kamar kowace irin cuta yadda take kama mutane daban-daban ne, wani ta kama sama-sama, wani ta kama tsaka-tsaki, wani kuma ta yi ƙarfi matuƙa da gaske, wani ta kai shi ma ga halaka. Saboda haka su ma malamai mutane ne kamar sauran mutane, ana iya samun wasu cututtuka tattare da su, cututtuka na saɓan Allah, na zuciya ko na gaɓoɓi. Su ba masu ne, sai dai kawai abin da yake faruwa, su wannan cutar idan ta kama su to takan yi naso da wuri ga mabiya, takan yi naso, takan bar mummunan tasiri. Wataƙila in wani ne yake yi ma wani can daban wanda shi ba malami ba, shi ma ba malami ba, wataƙila ta sassada ta tsaya a tsakaninsu. Amma hassada a tsakanin malami da malami to takan yi naso ta shafi waɗanda suke mabiyansu, takan shafi ilimin da Allah ya ba su. Wataƙila wannan hassadar ta sa kowanne daga cikinsu ya yi miyagun maganganu akan ɗan uwansa, ya kushe Ɗan uwansa ta fuskar ilimi ko ta fuskar tsoron Allah, wanda wannan zai iya jawowa a ƙi karɓar ilimin da yake tattare da shi ko gaskiyar da yake faɗa, jin cewa malam wane ya soke shi ko malam wane ya ce kaza a kansa. To shi yasa hassada su take da matsala. Amma dai ba za a ce malamai ba sa hassada a junansu ba, su ma mutane ne, kuma ana samun waɗanda cutar takan kama su. Sai dai kawai abin da aka yi gargaɗi a kai shine kada kai mai sauraron ilimi a wajensu kake ƙaruwa, kake jin faɗar Allah da manzansa daga bakinsu, kada wannan maganganun da za su riƙa fita daga bakinsu a kan junansu su yi maka tasiri har ya zanto ka yi watsi da karantarwarsu saboda kaji wani ya faɗi kaza a kan wane, to ka daina sauraronsa har abada, ka daina jin faɗakarwarsa har abada, ka daina karɓar gaskiya daga bakinsa. To wannan shine ba a so, kuma wannan shine abin da malamai suka yi ta gargaɗi a kansa. San Ibnu Abdulbar a cikin littafinsa Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi ya yi babi fasali guda a cikin wannan littafi, babu kalamin ulama'i ba'dahum fi ba'd. Ya kawo maganganu akan maganganun malamai akan junansu, ke cewa maganganun malamai akan junansu ba a izina da su, matuƙar dai ba su fita da adalci ba da gaskiya, ba a ɗaukan su. In ana ɗaukan maganganun malamai a junansu, to babu shakka za a zubar da ilimi mai yawa. An samu wannan a cikin magabata manyan malamai waɗanda duniya har gobe take amfana da su. Idan ka shiga garin Madina kawai a zamanin Imamu Malik, a garin Madina yana ɗaya daga cikin garuruwan da suka fi a wancan lokaci suka fi ko'ina kusanci da hasken annabta, saboda kasancewar a cikinta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu har ya koma ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Madina, ya ce imani yana tattara a cikin Madina kamar yadda macijiya take tattara a cikin raminta. To amma duk da haka an samu irin wannan ɗan soke-soken juna a tsakanin manyan malamai na wannan garin na Madina. An samu tsakanin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'i, da shi da Abu Zinad. Abu Zinad Abdullahi ibn Hurmuz, Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan. Abdurrahman ibn Rabi'at ibn Abi Abdurrahman malamin Imam Malik ne, da aka fi sani da Rabi'atul Ra'i, malamin Imam Malik ne. Haka nan shi ma Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan shi ma malamin Imam Malik ne. Duk suna cikin manyan malaman Imam Malik kuma manyan malamai na Madina. Rabi'a malami ne masanin fiqhu da hukunce-hukunce, shi kuma Abu Zinad malami ne masanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Isnadin da yake ake ruwaito hadisin Abu Huraira ta hanyarsa, Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, yana daga cikin mafi kyan hanyoyin da aka ruwaici hadisan Abu Huraira da su daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahhu asani da Abi Huraira. Amma duk da haka babu jituwa a tsakaninsu, babu jituwa a tsakanin waɗannan malamai biyu na Imam Malik. Wannan bata hana Imam Malik ya ji karatun kowanne ba, kuma kowanne ya amfana da shi. In ka karanta Muwatta za ka yi ta jin wa isnadin Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira. Haka nan za ka yi ta ganin maganganun Imam Malik daga malaminsa Rabi'a, musamman abin da ya shafi hukunce-hukunce. Saboda haka wannan maganganun da ke tsakaninsu ba su yi tasiri ba wajen ‘yan baya su karɓi ilimin da suke tare da su. Haka nan a tsakanin shi kansa Malik, shi kansa Imamu Malik ibn Anas da Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Mughira ibn Abi Dhi'b, dukkaninsu manyan malamai ne a Madina kamar yadda aka sani. Ibn Abi Dhi'b Daga cikin malaman Madina masana marwaita hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka rubuce su a littafi, kamar yadda Imamu Malik shi ma yayi a littafin sa Muwatta. Amma a junansu ba sa shiri. Hakanan tsakanin Imamu Malik da Muhammad ibn Ishaq, marwaicin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suka haɗu akan cewa hujja ne a wajen sira, akan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hujja ne akan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaƙe-yaƙensa. Amma tsakanin Muhammad ibn Ishaq da Malik an samu ƴar tsama, wanda daga cikin irin abin da ya faru har shi Muhammad ibn Ishaq yake cewa almajiransa, ituni bi ilmi Malikin fa inni ana baitaruhu, ku kawo min ilimin Maliku, ni kuma ni ne likitansa, wato ni ne zan gaya muku inda cututtukan suke. Da aka je aka gaya wa Malik ga abinda Muhammad ibn Ishaq ya faɗa a cikin kame da iliminka, ya ce da'uhu fa innahu dajjalun min ad-dajajila, ku rabu da shi, dajjal ne daga cikin dajjalai. Amma an ce lokacin da Muhammad ibn Ishaq ya zo zai bar Madina, ya nemi Maliku su sasanta su yafe wa juna. Lokacin da zai bar Madina ya tafi Iraki, ya nemi Maliku su sasanta su kuma yafe wa juna, kuma haka aka yi. To haka in ka biyo tarihi, ba wannan ne darasi ba, za ka yi ta samun irin wannan tsakanin malamai daban-daban, Ibn Nasr da Ibn Manda, Ibn Jarir al-Tabari da Muhammad da Ibn al-Munzir mai kitabin al-Awsat, da Muhammad ibn Maslama da Ibn Ma'in da Shafi'i da waye da waye, duk irin wannan suna nan da dama. To amma ba su yi tasiri ba ga dukkan wasu masana wajen karɓar ilimin kowane daga cikin waɗannan malamai, kuma sukan da suka yi wa juna bai tasiri ba wajen rage musu daraja ko ya yi ƙasa-ƙasa da su. To wannan lokacin da ilimi yake da haske kuma yake da daraja yake da martaba. Amma yanzu da ilimi ya lalace, zukata suka lalace, kuma tarbiyya ta taɓarɓare, irin wannan mummunan tasiri yake ga mabiya. Ba a ma furta wata kalma ba, amma za ka fahimci yadda mabiya suke yi wa malamai, abin ya yi muni. Ballantana kuma su ji cewa shugabansu yana cewa kaza akan malami. Babu shakka wannan zai fi muni ƙwarai da gaske da fi tasiri. Amma wannan ga masu hankali bai kamata ya zanto ya zama shamaki wajen karɓar iliminsu ba. Shi yasa Ibn Abdulbarr cikin abin da ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa ku karɓi ilimin malamai, amma ku guji maganganun junansu, fa innahum ashaddu taghayiran min at-tuyus fi zurubiha. Ku karɓi maganganunsu, iliminsu, ku yi aiki da shi, amma ku guji soke-soken junansu, ce saboda sun fi ‘yan awaki bunsuraye, wato nuna kishi, bunsurayen da za a sa a garke ɗaya, yadda suke za su yi ta faɗa a junansu. To malamai sun fi waɗannan, da haka ku guji wannan, amma ku karɓi iliminsu. Saboda haka ba wai wata magana bace take ɓanci malamai da har za a ce hasada tana ga malamai. Hasada tana ga kowa da Allah ya jarraba, sai dai kawai su akan faɗi tasu saboda tasirin da take yi wajen mabiya su jefar da gaskiya da suka jita daga bakin wanda suka ji an soke shi ko ba sa ƙaunarsa.